Ɗan mace, littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 33. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana faɗa ta miƙa masa ɗan ƙaramin complimentary card ɗin da ta zaro a jaka. Kai kaɗai ya iya gyaɗawa yana karɓa kamar ma wani soko, haka ya bi su da ido har ma suka bar wajen, bai iya cewa da wani abu ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a inda muka tsaya. Sin suka baro gidan, no one spoke again saboda yadda suke jin zuciyoyinsu a cunkushe da damuwa. Motarsu tana yin parking a bakin gate suka fice. Nuras ya tsaya ya sallami mai taxi ɗin and then ya biyo bayansu. A bakin entrance ya tarar da Nusra tsaye saman baranda. Da mamakin abin da take a fuskar sa yake binta da kallo har ma ya ƙaraso. Yana shirin yin magana ya jiyo ƙarar horn, juyawa ya kaɗan. Fitowa mai gadin su ya sa shi binsa da kallo har ma sanda ma ya gama buɗe gate. Hankalinsa a gurin yana kallon manya-manyan jeep ɗin da ke tsaye ta waje da mamaki har ma sanda suka jero ciki suka yi parking a harabar gidan. Manyan motoci da suka faka a harabar gidan suka bi da kallo, even though they were new, but ɗaya daga ciki kana kallo zaka gane ba a taɓa hawa ba until today. Duba da yadda take sheƙi and its seat are all cover. Daga Nuras har Nusra kamar waɗanda ma aka sassaƙa haka suka bi motocin da kallon mamaki. Direban da ke cikin haɗaɗɗiyar sabuwar motar brand new Toyota ƙirar Land Cruiser Prado TX ya fara fitowa da sauri tare da Clark da ke gaba kusa da shi. A tare suka nufi ɗayar motar da ke gefe suka buɗe ta duka biyu side ɗin. Baba ne ya fara fitowa ta gefe ɗaya, sannan Rafiq ya fito ta ɗayan side ɗin. Nuras da ke tsaye yana jira ya ga waye zai fito ya yi saurin buɗe ido looking at them in amazing har suka ƙaraso inda yake tsaye, he could not make any movement. Nusra kuwa did not seem to wait for them. Tuni ma ta silale ta bar wajen. Baba's face with a kind of smile ya dafa shoulder ɗin Nuras yana faɗin, "Kai yallaɓai, babu magana?" With a sign of relief he keep his face smiling and welcoming them. A taren kuma suka nufi hanyar shiga gida. Shigowar Nusra ne ya sa Annin da ke tsaye tana jiran ganin ta ta inda za ta ɓillo kiranta. Jikinta a sanye take ɗaga kafafuwanta har ta isa inda suke, yayin da hawaye ya dinga bi yana fita kaɗan kaɗan. Duk da al'amarin da ya faru babu jimawa yana damuwan zuciyoyinsu, but ganin hawayenta ya sake tayar musu da hankali, jikinsu ya sake yin sanyi saboda tausayin halin da take ciki. Loli na kallon ta with a kind of tausayinta a zuciyarta take girgiza kai tana faɗin, "Don't cry, Angel, please, karki kuka, kin ji? Wannan ita ce ƙaddarar mu. A duk lokacin da aka ce ƙaddarar ki, ki sani a servant is not enough to change whatever Allah has decreed against him. Idan ma Allah ya so, to no one the story will repeat itself. But ki daina ma damuwa, kin ji? Mu ma muna jin babu daɗi a cikin zuciyoyinmu." Fashewa ta ƙarasa yi da wani kuka kafin nan ta ƙarasa kusa da Annin ta durƙushe a gurin. Hannayenta duka ta rufe fuskarta da su as she felt her heart hot again. Muryarta na seizing take faɗin, "Astaghfirullah wa atubu ilaik. Allahumma ajinni fi musibati." Not only Loli da ke zaune, even Anni ganin yadda take sai da ta karyar musu da zuciya. Da sauri ta karaso ta riƙe ta a jikinta tana rarrashinta da yi mata nasiha mai shiga jiki. It did not take long su Nuras ɗin suka shigo cikin gidan. Idanuwansu suna sauka kan Nusra, jikinsa ya bashi akwai matsala. But ganin tare suke da Baba da Rafiq sai bai ce komai ba har ma suka zauna. Da mamaki sosai a fuskokinsu suke kallon Baba da Rafiq. Nusra da ke jikin Anni jin sun shigo da sauri ta goge hawayenta, bayan ta gaisar da su ta wuce bedroom jikinta a sanyaye. Da ido Baba ya bi ta har ma ta bar wajen kafin nan ya juyo da hankalin shi kan Anni, fuskarsa ɗauke da tambayoyi a kira. Ya kira sunan Maryam. Anni ta ajiyan zuciya tana sun koyar da kai ƙasa tana amsawa. Baba ya kalle ta ya sake kallon Loli zai yi magana, Nuras ya tashi ya bi bayan Nusra. Baba ya sake bin Nuras ɗin da kallo bayan ya dawo da hankalinsa kansu ya ce, "Where did you get that girl?" Oh, before he had finished speaking, Annie began to tell him how they had met Nusra. Baba a sanye bayan ya gama jin labarin ta ya girgiza kai yana faɗin, "Ya Allah ka yafe mana ba don halinmu ba, ya Allah ka yafe mana."
Durƙushewa a ƙasa Nuras ɗin yayi tare da ita, ta zazzage a jakarta tana ta hawaye tana duddubawa. As she looking at her, the sign assure him that she was looking for something. He continued to stand in the doorway until ya ga mata birkito ƙwayoyin medication tana ɓallewa tana watsawa a bakinta. Yayi still dai yana kallon ta har sanda ma ta gama. Slowly as she began to bend her head back, tana lumshe idanuwanta da har a lokacin ma basu daina tsiyayar da hawaye ba. Kuka ne take yi in slow motion, san ma ba a jin sauti. Sai da ya jera sauƙi ajiyar zuciyoyi kafin nan ya fara takowa zuwa inda take. Har ya ƙarasa kusa da ita ma bata sani ba, shi ma kuma bai yi magana ba. Ya nufi inda ta zazzage jakar, ya tsuguna a hankali, ya kai hannuwa kan magungunan ya fara tsintowa yana dubawa. Pain relievers ne irin su aspirin, thrombolytics wanda akan iya kiran shi da wannan fa na asibiti ne. Sai abubuwa dai wanda dai ba za a rasa ba, irin abubuwa dai ga su nan dai. Beta blockers: this medication help relax or your heart muscle, slow or heartbeat and decrease blood pressure, making your heart job easier. Beta blockers can limit the amount of heart muscle damage and prevent future ne ko future heart attacks, ko kuma mu ce failure heart attack ne, oho. Ido ya zaro bayan ya gama dubawa, zuciyarsa na skipping, yake tambayar ta, "Baby, what are you doing with that?" Saurin kallonsa ta yi with her red eyes jin maganarsa a dab da ita. Ido ya zaro bayan ya gama dubawa, zuciyarsa na skipping, yake tambayar ta, "Baby, what are you doing with that?" Saurin kallonsa ta yi with her red eyes jin maganarsa a dab da ita. Without saying anything ta mayar da idanuwanta ta kulle. Kallonta ya yi jin bata ce komai ba, yana nuna mata maganin da ke hannunsa ya ce, "I am asking you. Kin san ma maganin menene wannan?" She nodding without bothering to talk to him. Yana sake tsare ta da idanuwanta ya ce, "Are you sure kin san na menene?" Ta ɗage masa girar ta ɗaya because of how she feel herself idan ma ta yi ƙwaƙƙwaran motsi. Lumshe idanuwansa ya yi a hankali ya furta, "Okay, tell me, amfanin me suka yi miki?" Slowly ta nuna masa saitin zuciyarta da hannunta. Ido ya zaro yana faɗin, "What?" She slowly opening her eyes to look at him with amazement as if he's cue to ask what she mean. Ya furta, "You mean you have a heart attack?" She nodding her head as she could understand and then ta mayar ma da idanuwanta da suka yi wani irin ja ta kulle. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" was the first word that came out of his mouth. Haɗe da dafe forehead ɗin shi. Sun ɗauki tsawon lokaci shiru ba tare da ma wani cikinsu ya sake yin magana ba. On the side of Nuras, he was overwhelmed by the turmoil she find herself. While Nusra kuwa tarin damuwa ne yasa koma motsi ba ta son yi. Bayan dogon lokaci da suka ɗauka, yana sauƙi ajiyar zuciya ya fara tambayar ta since she was so far from the diseases. A nan ne dai ta sanar masa tun kafin ma ta haɗu da su at the time that she is with mommy after mom's death. But ko can baya ma ciwon bai yi tsanani ba sai yanzu. Jikinsa duk ya yi wani irin sanyi yayin da ya dinga ba wa kansa laifi bayan ya gama jin abun da ta faɗa, duk da ya so ta bashi labarin abun da ya faru tsakaninta da mominta. Da momin aka yi knocking door ɗin, Nuraz da ke ci aikin kallo da tausayinta ya ɗaure murya ya shaƙe ya ce, "Shigo." Barira da ke tsaye wajen ta turo ƙofa ta shigo, tana kallon yadda suka zauna ta ce, "Anni tana kiran ku." Amsawa ya da suna zuwa. Bayan fitarta daga ɗaki a sanye ya miƙe yana faɗin, "Ki kwanta ki huta, bari na je." Saurin kallonsa ta yi cike da ƙarfin hali ta furta, "No, bari na taso mu je." Saurin juyawa yayi yana kallon ta ya ce, "Ina ne zaki je?" Tana kamin kanta ta ce, "Please, let's go. Na ga ai babu wanda ya sani." Yana ɗage gira ya ce, "Really?" Ta gyaɗa masa kai. Carefully ya tsaya kallon ta kafin nan ya ce, "Okay." A tare dai suka fita, yana gaba tana bin shi a baya, har ma suka fito falo inda suka tarar da su Anni sun yi jugum jugum. Jiki babu kuzari suka nemi guri suka zauna, wai Loli tana ƙoƙarin barin gurin a fusace. Anni tana kallon sa, tana kallon ta take faɗin, Dama kin sa ranki haƙuri. Duk fa wannan abun da kike yi, ni dai na san Bata ƙarasa ba Loli ta juya tana maraicewa da haɗe hannayenta guri ɗaya alamar roƙo ta furta, "Please Adda, dan Allah." Fasa ƙarasawa Annin tai tana faɗin, "I was quiet since you know I was telling the truth." Angrily she say, Without saying much, she turning and sat down tana girgiza kai kawai. Daga Nuras har Nusra 'yan kallo suka zama. Bayan Lolin ta zauna tana ta faman kumburi, Anni ta juya gefen da yake zaune tana miƙa masa car key. Kallon rashin fahimta ya yi mata kafin nan ya tambaya Anni, "What I am going to do with the key?" She moaned and say, "Well, I don't know. Mahaifinka ya ce a baka." Haɗe rai ya fara yi ƙoƙarin yi cikin ɓacin rai ya furta, "Ni Anni na ce masa ina buƙatar mota ne?" Anni da ke kallonsa tana haɗe rai cikin faɗa ta ce, "How do I know? Kaga, zo ka karɓa, ni ba da ni ne za ku yi wannan shirmen ba. Shi ya gama roƙo, kai kuma za ka ƙara min takaici ko?" Gimtse fuskar sa yayi yana faɗin, "Ni Anni ki bar shi a gurinki, babu amfanin da zai yi mini. Ni da zan koma ina ma zan tsaya wani karɓar motarsa? An faɗa masa ina buƙata ne?" Miƙewa ta yi a gurin ta ajiye masa tana faɗin, "Za ka iya ɗauka ka mayar masa tunda dai ni ban ce ya baka ba. Amma ka sani idan na ji ko na gani ka yi masa abin da ba shi kenan ba, ni da kai ne." Tana faɗa ta wuce tana barin su a falo. Loli tana taɓe baki ta furta, "Allah ya kyauta." Daga haka bata kuma magana ba ta bar musu falo ita ma. Tun da ya rage su biyu Nusran take kallon su fuskar ta ɗauke da damuwa ko kuma mu ce damuwoyi. Damuwoyi to. Like someone whose life had gone got wrong. Ya miƙe ya nufi bedroom ɗin Annie with the key she left behind. Wayyo Allah. Bayan kwana 2 dai, sanye take da train suit, riga da wando na Gucci with pickup, and her legs were wrapping in a black and white women's fashion sneakers. Since he had set his eyes on her, ya ma kasa janyewa har ma ta kusa karasowa inda yake. Da ya ga dai za ta wuce ba ta yi masa magana ba, da sauri ya saka hannuwa ya riko gefen rigarta. A firgice ta waiwayo tana ganin sa ta saki siririyar ajiyar zuciya da faɗin, "Ka bani tsoro wallahi." Taɓe baki yayi kaɗan yana kallon ta yace, "Ina zaki je ne a haka kike sauri?" Squeezing fuskar ta tai tana faɗin, "Zan ɗan je morning exercise ne." Yana zaro ido ya furta, "A haka zaki fita?" Tana duba jikinta take tambayarsa, "Da akwai laifi idan na je a haka?" Kallon ta ya tsaya yi na wani lokaci kafin nan ya haɗe rai ya furta, "No, nothing, waiting too long." Ya bar ta a wajen in a fit of anger. Since ta gama yanayin fuskarsa ya sauya ta sha jinin jikinta. Yana barin wajen, instead of ta yi abin da ya fito da ita, slowly ta juya and heading back into the house. Kusan a tare da suka shiga, Anni da suke magana akan matsalar abbanta ganin ta shigo suka bi ta da kallo, because babu jimawa ma ya wuce rai a ɓace, ita kuma ma ta shigo jiki babu kuzari. Za ta wuce bedroom Lolin ta kira ta. She came back to where the where idanuwan Loli a kanta take tambayar ta, "Angel, why did you come back? Why did you come back?" Murmushi yaƙe ne ta yi tana kaɗa kai da ƙirƙiro abin da ma za ta faɗa. Suna kallon juna da Loli ta furta, "Ko dai Habibi ne ya saki kika dawo?" Kai ta sake girgizawa tana neman gurin zama da cire Bluetooth da ke kunnenta take faɗin, "A Anni, ni ce da na ji ma na fasa zuwa." Kallon juna suka yi cike da rashin gamsuwa lokacin da shi kuma ya sawo kai cikin falo yana fitowa daga bedroom ɗin shi. Ya ji ta faɗi hakan. Suna haɗa ido da ita ya ɗauke kai. Girgiza kai Loli ta yi tana faɗin, "Allah ya sa haka ne abin da kika faɗa." Kai ta sunkuyar ƙasa tana wasa da wayarta. Annie could not speak to them except from the way yake haɗe rai ta fahimci shine ya hana ta fita. "Allah ya kyauta." Jihad has say it. Su duka ukun suka kalle ta. Ba tare da ta damu ba da kallon da suke mata ba ta furta, "Am, ni kam dama ina so mu yi magana tun wancan ranar." Sake kafe ta suka yi da kallo kamar ma ba za su daina kallon ta ba. Tana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta furta, "Akan matsalar ku ne, daughter. Ke da mahaifinki." Her body was frozen to hear her father mention, but she say nothing. Anan ta ji Annin tana faɗin, "Ina ganin kamar lokaci yayi da ya kamata a ce mun sake tsaye Mun sake miƙewa tsaye wajen ganin mun yi yaƙi da wannan hatsabibiyar matar, saboda ina tunanin kamata ya yi a ce tun wancan lokacin mun tuntuɓi malamin ɗin mun ji ko Allah zai sa a dace, tunda aikin su ne, kuma ko a wancan lokacin ma idan ba ku manta ba ta dalilinsa ne muka samu nasara. Idan Allah ya sa an dace, sai ku ga mun yi nasarar yaƙi da wannan matsalar, ko kuwa ya kuke gani? Tana yin maganar hankalin Nuras ya koma kan kai shi ma. Nan suka yi ta na'am da shawaranta as they knew which malam she mean. Sai ba su ɗauki dogon lokaci suna tattaunawar ba. After she found the all answer that it should be tested. Suke ajiye maganar zuwa yamma, idan Allah ya nufa za su gwada zuwa Yakasai ɗin su tuntuɓi Malam Idi ɗin, malam ɗin domin su ji. Malam Idi kuma malam ɗin domin su ji fa abin da aka rubuta, wai ni kuma na ce Malam Idi. To ba Idi ba ne, malam ɗin ne. Kamar yadda suka yi shawaran zuwan in the evening after Asar prayer, they came out in a jeep that Rafiq owning by Nuras 2 days earlier. A cewarsa bai kamata a ce sai suna fita suna hawa abun hawan titi ba. Nusra da ke gefensa sai addu'a take yi Allah ya sa su yi nasara. Har suka shigo cikin unguwar, ita dai sai mamakin kaifin basira da Allah ya wa Nuras ɗin take yi. A iya tunaninta da saninta da ta yi masa tsawon shekaru 4, tana tunanin yadda aka yi baya saurin manta abu. If he knows it is difficult to forget or to ask about it again. She is in such a state of mind. Bata ankara ba sai ji ta yi sun tsaya. A hankali ta sauke ajiyar zuciya before ta yi removing seat belt from her body. Ni da nake gefe na ce abunku da waɗanda ma suke wata duniya suke kuma bin boka suke kuma bin doka. Kai tsaye suke takawa daga inda ya parking ɗin, suka fara gangarawa da kafa har ma suka isa ƙofar gidan malam ɗin. Kasancewar yamma, ba su tarar da mutane ba sai dai almajiransa da ke karatu a ƙatuwar rumfa da ke ƙofar gidan. Bayan an yi musu iso, they find him sit on the prayer mat. Since they come in and find him. Marabanku, maraba da bakin Turawa, maraba da bakin Turawa. Anni da Nuras suka yi murmushi, yanayin yadda yake yi har ma yana tsokanar Nuras, lamarin ya sake ɗaurewa Nusra kai. Ta tafi tunani da tambayar kanta, dama suna zuwa ne bayan mun tafi? Rashin samun wanda zai bata amsa yasa dole ma ta kasa kunne a wurin. Bayan an gama gaisawa, malam ɗin yana kallon Anne yake faɗin, "Ɗazun muna waya kin fara sanar da ni maganar, sai kuma kika ce wai za ku zo, shin ma me yake faruwa ne?" As she flexed her legs and then began to explain him as their eyes could see. Malam da ke sauraron ta bai ma ce komai ba har ma ta dasa aya, sannan ya ɗago yana faɗin, "Tabbas wannan aikin baƙin sihiri ne. Tabbas baƙin sihiri aka yi amfani da shi wurin aikata wannan mummunar aikin. Amma idan Allah ya so kuma ya ara mana rai, za mu yi ƙoƙarin da za mu iya yi domin mu lalata shirin. Allah ya ba mu aron lokaci." The answer faithfully. Malam ya waiwaya gefen shi sannan ya waiwaya yana faɗin, "Ina ganin yanzu abin da ya fi dacewa mu yi shine za mu fara da yin saukan Alƙur'ani. Sannan akwai ruwa da za a karanta Ayatul Sir a ciki da sauran wasu magunguna da zai dinga amfani da su zuwa nan da wani lokaci. Mu ga abin da Allah zai yi. Idan Allah ya so ya yi amfani da su kuma ya dage da kuma addu'o'i yana yin askar. In Allah ya yarda komai zai zama tarihi." Annin ta numfasa ta ce, "Allah ya amince." Nusra ce ta ɗan kalli Nuras ƙasa ƙasa ta ce, "To amma mu da ba ganinsa za mu na yi ba, a ina ne ma za mu ba shi maganin?" Shiru ya ɗan yi, a ransa ya ce, "Of course, wannan ma abun dubawa ne." Annin ya kalla ya furta, Anni ta ɗago tana kallon shi silently ya furta, "But we need to think about how to get him har ma mu bashi magungunan ko?" Murmushi kawai ta yi tana faɗin, "If God permit, all this will not be the problem." Babu wanda ya sake yin magana a tsakankaninsu. A haka dai har suka tashi tafiya, inda a nan ne malam ɗin yake sanar da su zuwa gobe sai a zo a karɓi magungunan. After sun yi masa godiya and they call occasionally say goodbye to him. Annin ta yi masa alkhairi kamar yadda mata saba, tok ta jima ta ƙasar, but tana yi masa aike ta hannun wacce ta haɗa su, kuma lokaci zuwa lokaci suna gaisawa a waya. Shi yasa ma duk da ba sa nan suka saba da shi sosai. Shi ma kuma bai ma manta da su ba, domin dai kasancewar yanayin kula da suka yi da shi yake kula da su shi ma. Tun bayan da suka baro gurin malam suke tunanin ta yadda Annin take zaton za su ga Abban Nusra and to carry out their duties without any problems, but they can't find him any solution har ma suka dawo gida. Washe gari kuma, kamar ma yadda malam ɗin ya faɗa, da yamma Nuras da Nusra suka je karɓo magunguna. Duk yadda za a yi amfani da su he explaining to them kafin nan suka karɓo. By then the returning to tell Annie the same way malam ɗin ya faɗa musu ƙa'idar amfani da maganin da zai kasance ruwan shansa a kowane lokaci. Annie was silent and talk. Nusra that sit by the side, abun duniya duk ya biya taru ya yi mata yawa a ƙirji. A saɗaɗe ta ɗago tana kallon su silently ta ce, "Annie, shall I try to go to my father's office?" Saurin kallonta suka yi with desire to make them more aware of her words. She nodding and say, "Since we don't really go there to see him, I wonder if the office will be." Annie da ke kallonta did not know when smile yayi escaping mata, har sauri take ta furta, "Wait, my daughter, you make the right decision, kuma ni ma na fi gaskata wannan hanyar. Tunanin da nake yi kenan, ko dai ba za mu dinga ganin sa ba akan lokaci. This is the way I think we can find the problem." Loli da ke gefe tana sakin murmushi tana kallon Nusra ta ce, "Kuma Angel, ke ya kamata ma ku je ku kai masa. Saboda haka sai ku fara shiryawa, ku san dabarar da za ku yi masa kada ya ƙi karɓa." Nusran da ke jin farin ciki ta wani gefe na zuciyarta ta yi saurin amsa cikin walwala. Anni ta yi murmushi ita ma ganin lokaci guda Nusran ta fara dawowa cikin walwalar, ta ce, "Daughter, do you know where his office is?" Ta gyaɗa kai cikin wani yanayin farin ciki ta ce, "Eh, da muna zuwa da Abba kafin mama na ta rasu." Jikinsu a ɗan sanyaye dai suka furta, "To Allah sarki, Allah ya yi mata rahama." Cikin yanayin farin ciki da su kansu ma suka manta rabonsu da zama kamar haka suka ci gaba da kasancewa a ranar har sai da ma dare ya raba kafin kowannensu ya nufi ɗakin baccinsa. As it is common to say, da sanyin safiya ake kama fara ko, haka ce ta faru a gefen wannan family. A washe gari a about ƙarfe 10, Nusra da tun kafin ma lokacin take jiran ta jima ya ce ta zo su tafi, ta sake fitowa falo as she sat for countless hours. Ganin ma bai fito ba har ma lokacin ta gaji da zama ta kira shi. Yana kwance saman bed yana bacci kiranta ya shigo. Yana buɗe idanuwansa ganin ita take kiran shi ya saki murmushi yana shafa sumar kanshi da ta kwanto saman goshinsa. Carefully yayi detaching spread that he cover half of his body and then ya ajiye kafafuwansa into a custom adjustable velcro slider slippers da ya fito daga kamfanin Puma ya nufi hanyar fita. Like a demon he found her sitting alone in the parlor. Duk da ya san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. But yadda ma ta zauna shiru ma bata buga tagumi da suka da duka hannayen nata ba biyu ba, abun sai da ya so ma ya bashi dariya. Ci gaba ya da takowa har ya tsaya a gabanta bata sani ba. Sai da ya janye hannunta daga tagumi da ta yi da sauri ta kalle shi. Ganin daga shi sai sleeveless da short, ta yi saurin rufe idanuwanta, gabanta sai dokawa yake. Ita dai tunda take da shi bai fi sau biyu ma ta taɓa ganin shi a haka ba, sai ko yau ma da zai iya zama ma na uku kenan. Murmushi ne shi ko kula da abin ma da take yi ma dariya ma bai yi ba. Ya fara magana. "Saurin menene ma kike ma haka? Tun kafin ma na tashi ma har ma kin gama shiryawa. Ƙasar zaki bari ne? Kike gaggawa?" She did not pay any attention on him. Bare ma ta amsa mishi. Ganin ma hakan ya taɓe baki as he watching her. Ya juya ya bar gurin yana faɗin, "Sai ki jira na shirya mu tafi." Ita dai har sannan ma bata yi yunƙurin yi masa magana ba har ma ya bar falo yana tafiya ta bar gurin ita ma gudun ma kada ya sake dawo mata a yadda ma ya fito yanzu. To, in ya dawo ma menene? Duka duka a nan wurin zamu dakata. Kamar yadda kuka sani ake ta ɗan jagwalgwalowa haka, za ku ci gaba da haƙuri da shi. A nan dai muka dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 34.